Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kawo ziyara nan Najeriya da ƙasar Kenya tun daga ranar 15 ga watan Nuwamba zuwa ranar 20. Ofishin harkokin wajen Amurka ya ce Mr. Blinken zai gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda za su tattauna akan makamashi da harkokin lafiya da kuma tsarin demokuraɗiyya. Haka zalika, idan ya je ƙasar Kenya, Blinken zai tattauna da shugaba Uhuru Kenyatta game da annobar corona da kuma matsalolin tsaro a makwabtanta irin su Ethiopia da Somalia da Sudan. Haka kuma idan Antony Blinken din ya sauka a birnin Dakar na ƙasar Senegal, shugaba Macky Sall zai jaddada ƙawancen ƙasashen biyu, a cewar wato ofishin harkokin wajen Amurka a cikin wata sanarwa. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce cikin shekaru 6 da yana mulki, gwamnatinsa ta dukufa ne wajen ganin ta samar da ababen more rayuwa ga al'ummar ƙasar nan. A cikin wata sanarwa da kakakin Femi Adesina ya fitar a ranar Alhamis, Buhari ya ce idan babu ababen more rayuwa a ƙasa, babu yadda za a samar da ci gaba mai ɗorewa. Shugaba Buhari, a cewar sanarwar ta Adesina, ya bayyana haka ne a yayin da ya gana da shugaban bankin Islama IDB Dr. Muhammad Al-Jasser a gefen taron samar da zaman lafiya na duniya wanda yake gudana a birnin Paris na ƙasar Faransa. Shugaban na Najeriya ya ƙara da cewa kuma jama'ar ƙasarmu na ganin sabbin ci gaban da ake samu daidai da arzikin da muke da shi, kuma mun taka rawar gani daidai gwargwado. A nasa ɓangaren, shugaban bankin na IDB Dr. Al-Jasser ya jinjina wa gwamnatin Buhari da irin ƙoƙarin da take yi wajen aiwatar da tsare-tsarenta tare da samar da ababen more rayuwa. 'Yan sanda sun kama mutane 14 da suke zargi da shiga gidan mai shari'a Mary Odili. Wasu daga cikin waɗanda ake zargin har da wani ɗan sandan bogi mai suna Lawrence Ojodo da wani ɗan jarida da kuma wani malamin addinin Islama. Da yake gabatar da mutanen ga manema labarai a Abuja a ranar Alhamis, kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar nan Frank Mba ya ce an kama mutanen ne bayan ƙaddamar da bincike. Har yanzu akwai akalla mutane 10 da 'yan sanda ke alakantawa da lamarin da suka tsere, a cewar Mr. Frank Mba. Wasu mutane ɗauke da makamai sun kutsa kai cikin gidan alkaliyar ta kotun koli a ranar 29 ga watan Oktoba a unguwar Maitama da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Tun a lokacin rundunar 'yan sanda ta musanta cewa jami'anta ne suka shiga gidan tare da bayyana aniyar ƙaddamar da bincike. Nan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta tabbatar da kama tsohon gwamnan jihar Edo Lucky Igbinedion akan zargin cin hanci. Mai magana da yawun hukumar Wilson Uwujaren ya shaidawa manema labarai cewa Mr. Igbinedion ya je ofishinsu na Abuja domin amsa tambayoyi game da batan wasu kuɗi har naira biliyan 1 da miliyan 600. Rahotanni na cewa gwamnatin Edo ce ta karɓi rancen kuɗin a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan, amma sai aka gansa a asusun wani kamfani da yake da hannu a ciki. A shekarar 2008 ma gwamnan, wanda ya yi mulki daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2007, ya fuskanci tuhuma daga EFCC, inda har aka ɗaure shi wata 6 a gidan yari bayan da ya amsa aikata laifi ɗaya daga cikin 191 a kan ɓatan naira biliyan 2 da miliyan 900. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ta sojin Najeriya sun yi wa mayaka masu ikirarin jihadi na Boko Haram ko kuma ISWAP kwanton ɓauna a jihar Borno, a cewar rundunar. Wata sanarwa da kakakin rundunar Brigadier General Onyema Nwachukwu ya fitar a ranar Alhamis ta ce dakarun bataliya ta 192 ne suka kai hare-haren a ranar Laraba. Janar Nwachukwu ya ce an kai harin ne da taimakon bayanan sirri bisa haɗin gwiwar dakarun 'yan banga na Civilian Joint Task Force. A cewarsa, an yi fafatawa a Rangaye, wani wuri da aka yi imanin mahaɗar mayaƙan jihadin ce. Haka zalika, an kashe 'yan bindiga huɗu a yayin fafatawar, sannan aka kwato bindiga ƙirar AK-47 biyu da jakar harsashai guda da gurneti guda da kuma gwangwanin hayaki mai sanya hawaye. Baya ga waɗannan Aka kashe, wasu da yawa sun gudu da raunukan bindiga, a cewarsa. Shaguna da dama ne rahotanni suka ce sun ƙone kurmus sakamakon wata mummunar gobara da ta tashi a kasuwar sayar da kanwa a garin Gashuwa na jihar Yobe. Wani shaidan gani da ido ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa da misalin ƙarfe 9 na dare gobarar ta tashi a kasuwar da ake kira da Zangon Kanwa. Ya ce zuwa yanzu ba san abin da ya haddasa gobarar ba. Sai dai ya ce wasu gobarar ta yi barna inda ta ƙone shaguna da dama kurmus. Ya kuma kara da cewa wutar ta yi barna kafin zuwan jami'an kashe gobara. A kokarinta na rage wa 'yan fansho, wato 'yan fanshon gwamnatin tarayya wahalhalu, hukumar kula da harkokin fansho na wucin gadi PTAD ta kirkiro da tsarin tantance 'yan fansho ta hanyar yin amfani da na'ura. A yayin wani taron wayar da kai na yini biyu wanda ya gudana a Kano, ma'aikatan hukumar sun gudanar da bayanai tare da nuna yadda sabon tsarin tantance 'yan fanshon ta na'ura zai kasance. Honorable Nasiru Muhammad shine wanda ya jawabi da Hausa a madadin hukumar ta PTAD, kuma ya wakilci shugaban kwamitin harkokin fansho a Majalisar Dattawan ƙasar nan, Malam Ibrahim Shekarau. Ya ce tsarin zai sauƙaƙa wa 'yan fansho matuƙa.
A nuna musu sabon tsarin da ita wannan hukuma ta fito da shi, tsari da zai sauƙaƙa wa 'yan fensho wahalar zuwa taron tantance su, wanda kamar da muka sani a baya akan gayyace su su zo wata jiha daga wata jiha domin a tantance a ga ai suna nan da ransu domin a ci gaba da biyan su kuɗin fensho na wata-wata. Wannan ya wahalar da 'yan fensho ƙwarai da gaske, kuma wasunsu sun sami larurori da rashin lafiya, har wasu ma an ba da bayanin sun samu salwantar rayuka sakamakon jinkiri na karɓar fensho ko kuma tantance su don samun fensho. To wannan tsari da aka fito da shi tsari ne da kana gidanka za a aiko maka da cewa akwai buƙatar a tantance ka. To kana gidanka za a tantance ka. In dai kai kanka ko ɗanka ko wani a cikin iyalinka na da waya ko kwamfuta, to za a iya tantance ka a inda kake. Idan ma babu yanar gizo, babu wato intanet, to za ka iya matsawa inda yake akwai intanet ɗin, yadda yake in ka haɗa wannan wayar taka ta hannu ko kuma na'urar kwamfuta ɗin, to za ka iya ansa tambayoyin da za a yi maka. To ka ga baka da wani wahalar kashe kuɗi, kashe lokaci da kuma larurori na rayuwa a ce sai ka je wani waje mai nisan gaske kafin a tantance ka.
Shi ma nasa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Shehu Nuhu Yakubu, ya buƙaci hukumar ta PTAD da ta ci gaba da zakulo tsare-tsaren da za su sauƙaƙa wa 'yan fansho wahalhalu.
Tsarin yana da kyau saboda zai rage wahaloli na tafiya wajen tantance mutum kana ɗan fansho. Wancan karan an sha wahala ƙwarai da gaske, wasu shekara, wasu kwana 2, kwana 3 suna kwana a wuraren ma da bai kamata, wasu ma a ƙasa da sauransu, wasu ma a kan tafiyan su zo wajen verification ɗin Allah ya karɓi kwanansu. Saboda idan an yi wannan ta hannun wayoyin mutane ko ta kwamfuta na business center, duka wannan zai sauƙi wa mutane tafiya. Kuma wannan zai gwada cewa eh, ni wani ina da rai har yanzu a pensioner, saboda ka za ka iya ci gaba da samun fansho ɗinka a kowane wata. Wannan yana da kyau, amma yana buƙatar jajircewa a gaya ma mutanenmu a wa'annan abu, saboda gaskiya yawancinsu dukansu ba su da ilimin da za su gane wa'annan abubuwa, balle kuma wani ma wayan ma bai da shi, balle ya ce yana da waya ko Android wanda zai riƙa wayannan abubuwa. Saka dole mu 'yan ƙungiya dole sai mun ɗauki lokacin da yake za mu samu wanda za su jajirce su koya ma wayannan mutane, kowa ya tabbatar da in ba haka ba, ba za a samu nasara ba.
Mahalarta taron sun bayyana fatan sabon tsarin zai kawo ƙarshen wahalar tantancewa ta zahiri tare da magance matsalar 'yan fanshon bogi. A nan kuma, Majalisar Dokokin Jihar Jigawa tana nazari akan wani ƙudurin doka da zai hukunta duk wanda aka samu yana yin bahaya a fili. Tun da fari, ma'aikatar ruwa ta jihar ta aike da ƙudurin, ita ce ta aike da ƙudurin a gaban majalisar a wani mataki na daƙile yin bahaya barkatai a sassan jihar. Honorable Haruna Aliyu Ɗangyattai shi ne shugaban kwamitin harkokin ruwa na Majalisar Dokokin Jihar, kuma a tattaunawarsa da manema labarai ya ce an yi wa ƙudurin dokar karatu na ɗaya da na biyu. Ya kuma ce ƙudurin ya ƙunshi abubuwa da dama. Na farko, a nuna wa mutane mahimmancin cewa shi ba dabba ba ne, bai kamata ya yi ba haya a ko'ina barkatai ba, a cewarsa. Abu na biyu kuma shine ƙudurin ya ƙunshi cewa idan aka yi ba haya akwai tara da za a yi, wato da za a biya. A juma'an nan ne, wato juma'an nan ita ce rana ta ƙarshe a taron koli a kan sauyin yanayi na duniya wanda yake gudana a birnin a Glasgow, babban birnin ƙasar Scotland ko kuma babban birnin yankin Scotland, inda manazarta ke ganin cewa babu alamar cimma matsaya a fuskantar takaita fitar da hayaki mai gurɓata muhalli. Shugaban taron na COP26 Alok Sharma ya yi gargaɗin cewa har yanzu akwai babban ƙalubale a gaba. Rahotanni na cewa akwai kuma ƙarin wasu batutuwan da ake kai ruwa rana a kansu, kamar dagewar ƙasashe masu tasowa akan lallai sai ƙasashe masu arziki sun cika alkawarin ba su dala biliyan 100 da suka yi domin ɗaukar matakan yaƙi da matsalar ta sauyin yanayi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa ba shi da ƙwarin gwiwa za a cimma ƙwaƙƙwarar matsaya. Hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a ƙasar nan ta ce an samu ƙarin mutane 53 ɗauke da cutar corona a ranar Alhamis. Haka zalika cutar ta kashe ƙarin mutane 11, abin da ya sanya jimlar adadinsu ta zama 2,933. Mutanen da cutar ta kama sun fito ne daga jihohi tara, ciki kuwa har da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Jihohin sun hada da Lagos mai mutane 19, sai Abuja mai mutum 7, ita ma sai Abuja da Plateau da Rivers suna da mutum bakwai bakwai. Jihar Imo na da mutum 5, Kano na da mutane 4, Zamfara na da mutum 2, a yayin da jihohin Bayelsa da Gombe ke da mutum ɗaiɗai. Zuwa yanzu dai jimlar mutane 212,947 ne aka tabbatar cewa sun kamu da cutar a Najeriya. Sa'an nan ta kashe fiye da mutum 2,900, sai kuma mutum 2,005 da aka sallama daga asibiti bayan da suka warke. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji cewa ministar kuɗin ƙasar nan Hajiya Zainab Ahmad ta ɗora laifin tsadar shinkafa akan masu yin fasa kwabrinta. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora inda ministar kuɗin ƙasar nan Hajiya Zainab Ahmad ta ce masu fasa kwabri ko kuma su moga su ne suka jawo tashin farashin shinkafa a kasuwannin ƙasar nan. Da take magana a shirin Politics Today na tashar talabijin ta Channels a ranar Alhamis, ministar ta ce 'yan sumoga ne ke cutar da 'yan al'ummar ƙasar nan ta hanyar shigo da kayan da ba su da inganci. A cewarta, ƙwarai da gaske akwai matsaloli kuma suna tasowa ne saboda fasa kwabrin kayayyaki zuwa cikin Najeriya. Akwai 'yan ƙasa marasa kishi da ke shigo da shinkafa maras inganci, wata ma bai kamata ɗan adam ya ci ba, amma haka za su kawo ta kasuwa. Ministar ta jaddada cewa akwai rundunonin haɗin gwiwa da gwamnati ta samar domin yaƙi da fasa kwabri da kuma daƙile ayyukan masu kawo wa tattalin arzikin ƙasar nan cikas. Gwamnatin Najeriya ta haramta shigo da shinkafa ƙasar nan daga ƙasashen waje da zumar haɓaka nomanta a nan Najeriya.
A nan kuma, kwamitin majalisar wakilai akan harkokin kwastam ya umarci hukumar yaƙi da fasakwabri da ta dakatar da bankunan da take bi bashi daga ci gaba da karɓar kuɗaɗen duti har sai sun biya basussukan da take bin su. Shugaban kwamitin Leke Abejide shi ne ya bayyana hakan a Larabar da ta gabata a yayin wata ganawa tsakanin mambobin kwamitin da wakilan bankunan da hukumar kwastam ke bin bashin. A cewarsa, binciken da kwamitin ya gudanar ya gano cewar hukumar kwastam na bin wasu bankuna biyar bashin da ya kai har naira biliyan 10. Daga ƙetare kuma, jagoran juyin mulkin ƙasar Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya naɗa sabuwar majalisar gudanarwa inda ya naɗa kansa a matsayin shugabanta a yayin da ya cire fararen hula na tsohuwar majalisar. An rantsar da shugaban ne a ranar Alhamis. Janar Burhan ya ɗora Muhammad Hamdan matsayin mataimakinsa da kuma sauran wasu manyan shugabannin soja a kan mukaman da suka riƙe kafin juyin mulkin na ranar 25 ga watan Oktoba. Mambobi 14 na majalisar riƙon ƙwarya sun haɗa da fararen hula, amma babu ko mutum guda daga cikin jam'iyyun siyasa da suka riƙe mukamai a gwamnatin baya. Hambararren ministan yaɗa labarai na Sudan, Hamza Balol, ya ce hakan ƙara ba da damar ci gaba da juyin mulkin ne, yana mai cewa mutane na iya fatali da shi kuma sannan a ci gaba da riƙon ƙwarya. Sabuwar majalisar na zuwa ne daidai lokacin da ake tsaka da ƙorafe-ƙorafe a cikin ƙasar da ma waje akan haramcin juyin mulki da kuma toshe layukan intanet. Wani abin fashewa ya tashi a wani masallaci da ke yankin Spin Ghar a gabashin Afghanistan ana tsaka da sallar Juma'a, inda ya kashe mutane da dama kuma ya raunata wasu mutum 12. Wani jami'in ƙungiyar Taliban da ba a bayyana sunansa ba ya shaida a kamfanin dillancin labarai na AFP cewa fashewar ta haddasa mutuwa ta kuma jiwa mutane da dama rauni. A cewarsa, na tabbatar an samu fashewa yayin sallar Juma'a a cikin masallacin gundumar Spin Ghar. Mai magana da yawun gwamnati a yankin, Qari Hanif, ya shaida kamfanin dillancin labarai na AP cewa da alama a cikin masallacin aka dasa bam ɗin. Zuwa yanzu dai babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin, amma ƙungiyar ISKP ta sha kai hare-haren bam tun bayan da Taliban ta ƙwace mulki a ƙasar. Daga fagen wasanni kuma, Kenya tana fuskantar yiwuwar FIFA ta haramta mata shiga gasa bayan da ministar wasannin ƙasar ta bayar da umarni ga kwamitin riƙon ƙwarya ya gudanar da harkokin wasannin ƙasar. Ministar wasannin Amina Muhammad ta kafa kwamitin riƙon ƙwarya mai kunshe da mutane 27 domin tafiyar da hukumar ƙwallon ƙafar Kenya. FIFA ta yadda wata gwamnati ta tsoma baki, wato FIFA ba ta yadda wata gwamnati ta tsoma baki wajen gudanar da hukumar ƙwallon ƙafa ta wata ƙasa ba, kuma a baya ta haramta wa ƙasashe da suka yi irin wannan katsalandan shiga duk wasu harkokin ƙwallon ƙafa. A cewar wata sanarwa da ta fitar, wato da ta fito daga Amina Muhammad, a ƙoƙarinmu na kare martabar ƙwallon ƙafa, na yanke shawarar kafa kwamitin riƙon ƙwarya na hukumar ƙwallon ƙafa wanda zai yi watanni 6 yana aiki a Kenya. A nan kuma, Manchester City na son sayar da ɗan wasan gabanta Raheem Sterling, kuma ta kimanta farashin ɗan wasan na Ingila mai shekaru 26 a kan fam miliyan 45, a cewar jaridar Metro. Barcelona za ta so ta ɗauki Sterling aro a watan Janairu, amma kuma tana sha'awar ɗan wasan tsakiyar RB Leipzig ɗan ƙasar Spaniya Dani Olmo mai shekaru 23, a cewar jaridar Marca da ake wallafawa a ƙasar Spaniya. Sabon kocin Barcelona Xavi zai samu ƙasa da Euro miliyan 10, kwatankwacin fam miliyan 8.600 da zai kashe domin ƙarfafa 'yan wasansa a watan Janairu, a cewar jaridar ESPN. Newcastle na zawarcin 'yan wasan Manchester United uku a watan Janairu da suka haɗar da ɗan wasan tsakiya na Netherlands Donny van de Beek sai mai shekaru 24 da ɗan wasan tsakiya na Ingila Jesse Lingard mai shekaru 28 da golan Ingila Dean Henderson mai shekaru 24, a cewar jaridar Mirror. Real Madrid na son ɗan wasan Leicester Na Najeriya Wilfred Ndidi mai shekaru 24 a watan Janairu, a cewar Leicestershire, wato jaridar Leicestershire Live. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.